الحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وآل بيته، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ المختوم على تم الختم مد الكون أبو العباس الشيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله عن خليفته ووارث سره وكيل سر سره صاحب الشريعة والحقيقة غوث الأغواسي نبراس القلوب فريد داره على إطلاق أبو إسحاق باي برحم الناس. ورد الله عن شيخي ومربي ومشربي وفخري وملازي وأديبي ومسري وتاجي مولانا الكاكين فايدة الشيخ محمود حارس الجسوي القائل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، القائل أزر رسول الله إن كسرت في وصفي فإن جمالك لن يوصف، القائل تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا، القائل ألقت به والناس في سنة القرى تمتعت منه الدار إذ كنت مفردا، تولى رسول الله عمري فلم يزل يساعدني داري فصرت ممجدا. Alhamdulillah, muna miƙa godiya zuwa ga hadaran Allah da hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadaran bayan Allah makusanta Allah makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, managarta wanda suka kai suka kawo a sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan lokaci mai tarin albarka, a wannan masallaci da juma'a na ƙofar fada. Alhamdulillah, za mu gabatar da takaitaccen karatu ne wanda yake kunshe da saƙo guda biyu zuwa kuma mutum biyu don amfanin sauran al'ummar manzon Allah sallallahu baki ɗaya. Abu na farko, akwai babban malami a jihar Kano wanda wannan babu shakka malami ne, ba wani compromising, malami ne, shine babu laifi da an kira sunansa Malam bin Uthman, akan rasuwar Maulanmu Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu da kuma binne Shehu radiyallahu anhu da aka yi a masallaci. Wannan ya kai ya an yi cece kuce ƙwarai, wanda wasu daga cikin wayanda suka yi magana ba za a kalle su ba saboda yara ne, ma'ana yara ne a ilimi, ba su kai a waiwaye su ba, saboda su sun yi ne neman a san su da kuma neman followers. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai jahilai su ma sun yi maganganu irin nasu, to shi kuma aljahilu la yu'tabar, shi jahili ba a kafa dire da shi, ba a kallonsa, ba a waiwayensa. Amma tunda malamai sun shigo ciki, lalle ya kamata a fitar da son zuciyarsu da kuma son zuciya zalla. Na ɗaya kenan. Da na biyu, ƙila ko har yanzu ba su gane haka ba ne, in sun gane to me suke jira? Me suke jira? A Shehu radiyallahu anhu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, Allah ya masa rasuwa. Tun kafin ya koma da Allah yayi wasiyan a binne shi a gidansa. Gidan yana bayan makaranta, masallaci. Ala kullu halin dai, Maulana Shehu Dahiru radiyallahu anhu ya Allah ya koma da Allah yana waliyin Allah, Cikakke wanda a tarihin duniya ba a taɓa yin malami irinsa ba tun da aka kafa duniya gaba ɗaya. Ba a taɓa yin malami irin Shehu Dahiru Bauchi ba. Malami madacin Ƙur'ani, ‘ya'yansa mutum 84, 82 ta Ƙur'ani wanda suke raye. 80, 80 ‘ya'yansa ba na cikinsa, 82 madata Ƙur'ani. Da ‘ya'yansa da jikoki aka haɗa mutum 300 madata Ƙur'ani. Kuma hidimansa gaba ɗaya a Ƙur'ani ya ƙare, da hidiman addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole za a samu wasu hasadansu zai motsa, wasu kuma jahilci ne. Ban san inda aka fito ba, ban san inda za a je ba. To su irin wayannan ba a sa su a lissafi saboda ba su kai a kalle su ba. Shin a binne mamaci a masallaci kamar yadda Albani Bature ya kawo a littafinsa Tahzirul, saboda Albani Bature gaba ɗayansa, gaba ɗaya shi Albani Baturen yaushe ya zo? An yi malamai miliyoyi kafin shi, ba wanda ya taɓa faɗan wannan maganar. Amma kuma za mu karanta a cikin littafin ku ji in mun ce 'yan wahabiya ba sa son annabi. A ilmance wahabiya ba sa son manzon Allah. Wannan kawai shine gaskiyar amsar magana. Za mu fara da bawa bin Usman amsa. Bin Usman, da dukkan girmamawanka, littafin Tahzirus Sajid man ittikhazil quburi masajid na Albani Bature ba littafin da za a kafa hujja da shi ba ne a matsayin ka na malami da duniya ta yadda kai malami ne. Bi kulli ma'anan, wallahi tallahi mu yadda kai malami ne. Albani Bature ya ce a cikin littafin shafi na 68 yake cewa fa'ajibtu kaifa zilta hazihi zahiratul wathniya. Yace Albani Bature ya ce na yi mamaki ta yaya aka samu zamiyan wannan zahira na bautan gunki ƙa'imatun wanda take tsaye fi ahdi daulat tauhid, wanda take tsaye a zamanin daular tauhidi. Za ka ɗauka wani abun ne na musulunci yake magana kansa. A bari ka ji abun. Sai ce wa fi itiyanihi marratan ba'da marratan zari'atan ila an yattakhadha idan wa wathnan. Yace zahiran raudan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Madinatu Rasulullahi, a cikin masallacin manzon Allah. Yace yayi mamaki ta yaya ana daula a zamanin daular tauhidi na Wahabiyya a ce an samu raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana zuwa ana bautansa a matsayin gunki a garin Madina. Kabarin manzon Allah, kabarin Annabi Muhammadu, in ji Albani Bature. Ina son ku ji bin Usman dalilin da ya kafa, wallahi ba dalili ba ne na ilimi. Wannan Albani Bature ne ya faɗa. Albani Bature kuma ba malami ba ne, ittifaqan duk duniya an san cewa shi bin Usman ya fi Albani Bature ilimi. Malamai sun san haka. Saboda Albani Bature ba malamin hadisi ba ne, ya naɗa kansa ya zama malamin hadisi. To Kun ji ɗaya kenan? Albani Bature na ƙoƙarin cewa a rusa kabarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da dukkan waliyan Allah tabaraka ta'ala suke cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma dukkan mutanen da aka binne su a bayan masallaci ko daga masallaci ko a ina ko a gidansu, wanda ana zuwa ana ziyara da neman albarkarsu. Ana ziyarar manzon Allah ko ba a yi? Na'am? Ana yi? To in ana yi, me matsayin haka a gurin Wahabiyawa? Bautan gunki. Allah ya kiyaye mu. Dalili na biyu na Wahabiya da suka kawo a cikin Majmu'ul Fatawa, shafi na 27, a fatawa na 417, yake cewa wa itiyanihi marratan ba'da marratan zari'atan ila an ittikhazi idan wa wathnan, cewa zuwa ziyaran raudan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi lokaci bayan lokaci ai zari'a ce zuwa hanya ce ta take bayuwa zuwa ga mai da raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gunki, a'udhu billahi, gurin bautan gunki. Sannan ya ce inna ibadatul asnami kathiratun, a cikin Majmu'ul Fatawa nake karantawa. Majmu'ul Fatawa kuma littafin babban malami ne. Yace ibadatul asnami, ya ce bautan gunki kasratu yana da yawa fi zamani na haza, a wannan zamanin namu. Wa min tilkal asnam, daga cikin wayannan gumaka, qabru Ibn al-Ulwan, akwai kabarin wannan babban waliyin bin Ulwan. Bin Ulwan ya ce wa Shazali, da kabarin Imam Shazali, wal Hadi, da kabarin Imam al-Hadi, wa Abi Tayr, da Abi Tayr, wal Badawi, da Imam al-Badawi, wa qabru Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a'azana Allah wa ajana min hadhihi al-kalima al-batila. Da kabarin manzon Allah sallallahu suka ce daga cikin kaburbura da ake bautawa a zamaninsu. Wannan ka duba Raka'ul Alsina, Raka'ul Alsina, shafi na 36. Wannan shine dalilin da babban malami bin Usman ya kafa dalilai da shi. To anan abun mamaki shine za mu dawo, shin in binne Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu a cikin masallaci kafirci ne, bautan gunki ne? To ai in su ba su faɗa wa Shehu Ɗahiru wannan ba, lallai Shehu Ɗahiru baya daga cikin almajiran manzon Allah. Tunda an gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ne? An gaya wa manzon Allah sallama ɗaya kenan. Abu na biyu, malamin ya ce, ba barista ba, ina magana akan malami ba lauya ba, malamin bin Usman nake magana. Malamin ya ce idan masalla aka kabari ya tadda masallaci, kabari aka zo aka sa kabari a cikin masallaci, to ana ciro kabarin ne gaba ɗaya ya bar masallacin, a ciro shi. In aka gano akwai kabari a cikin masallaci ko kuma kabari ya tadda masallaci, masallacin akwai shi sai aka kawo kabari gurin, to ciro kabarin ake yi. Ma'ana abin da ke bayarwa a ciro raudan Shehu Ɗaya radiyallahu anhu, tunda ai masallacin ya riga rasuwan Shehu sannan aka binne shi. Kuma abin mamaki shi ne, ka san ba a gaba aka binne Shehu radiyallahu anhu, a baya ne, bayan ma ba wai cikin masallacin ba, baya can bayan masallacin ne ba. Sai mu tambaye na ɗaya kenan. Na biyu sai ya ce idan kuma Masallaci ya tadda kabari. An gane karatun? Masallaci ya tadda kabari, to rusa masallacin ake yi. To sai mu koma yanzu Madinatu Rasulullahi. Na tabbata malam ba shi ya fara fahimtar wannan hadisi ba. Hadisi karara babu. Hadisi karara babu da yayi wannan magana. Albani Bature ya dinga shan wahala ne kawai. To mu dawo. Shin a ina raudan manzon Allah sallama yake? Sai mu ce a Madinatu Rasulullahi. A ina? A cikin masallaci. A ce sai bawabiye sai ce maka a'a, ai an binne Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a ɗakin Sayyida Aisha ne, ba a cikin masallaci ba. Sai mu ce wallahi sadakta, kai gaskiya ba wahabi, da gaske ne, haka ne. An binne shi a ɗakin Sayyida Aisha. Dalili kuma yasa aka binne shi a gurin ba a kai shi Baki'a ba, saboda su annabawa inda suka rasu anan ake binne su. Haka ne? Da Allah ina sa dinga bani amsa a masallacin nan. Haka ne ko ba haka bane? Ɗaya kenan. Ku ajiye mun wannan fancin da Allah, za mu zo mu tambayi babban malami. Abu na biyu, sai Sayyidina Abubakarin, khalifan manzon Allah na farko, sai ya rasu. Da ya rasu sai ba a kai shi Baki'a inda shuhada suke ba. Sai aka ɗauko shi aka kawo cikin ɗakin ƴarsa Sayyida Aisha aka binne shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah, idan annabawa in sun rasu ana binne su ne a inda suka rasu, sai na Abakar shi a nan ya rasu? A ba da amsa. Ɗaya kenan. To sai na Abakar shi annabi ne? Sahabi ne na manzon Allah sallama, amma kuma sai aka ɗauke shi daga inda ya rasu aka dawo da shi kusa da Annabi Muhammadu dan neman albarkacin manzon Allah. Ma'ana kabarin Sayyidina Abubakar ya makwabtaka da kabarin manzon Allah don ya samu albarka sallallahu alaihi wasallama. Wannan fa ba wai jahilan garin Madina bane suka yi, a'a, malaman musuluncin duniya ne na zamanin Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Talib, mazaje suna gurin. Ko sai aka ɗauko Sayyidina Abubakar sai aka kawo shi. Sayyidina Umar shi ma sai ya zo ya kusan mutuwa, ya kusan mutuwa, ya gane zai kusan koma ga Allah, sai ya tura ɗansa Abdullahi bin Umar, ya ce je ya tambaya masa Sayyida Aisha, dan Allah yana so a binne shi kusa da abokanansa in ya rasu, kusa da manzan Allah, kusa da Sayyidina Abubakar. Ga manzan Allah sallama, ga manzan Allah, ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umaru. Sai Sayyida Aisha take cewa na ajiye gurin wa kaina ne, amma tun da ya nema na yadda a zo a binne shi a gurin in ya rasu. Abdullahi bin Umar ya koma ya ga Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce ban taba jin daɗi irin na yau ba. Sayyidina Umar nan da nan sai ya koma ga Allah, yana rasuwa sai aka ɗauke shi aka zo aka binne shi a cikin ɗakin Sayyida Aisha. Daga lokacin Sayyida Aisha tana shiga ɗakin, in za ta shiga sai ta sa hijabi, amma da ba ta sawa saboda mijinta ne a ciki, sai kuma babanta. Tunda ajanabi ya shigo ba ko ya shigo Sayyidina Umaru, to yanzu kan in za ta shiga ɗakin sai ta sa hijabi. Yanzu kam an binne su a nan ɗaya ɗakin Sayyida Aisha. Ana nan, ana nan, ana nan, sai masallacin manzon Allah ya zo ya tadda wannan ɗakin gaba ɗaya ya rufe. Yanzu masallacin ya da kabarin manzon Allah dan Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar suna cikin masallacin manzon Allah ne. Akar makallahu Sheikh Malam bin Usman, dukkan girmamawa. Don Allah, me hukuncin ne yanzu? A amsanka ta ce a rusa masallaci, don Allah akwai diga ne ya ta ko a bashi kuɗin jirgi da ya tafi ya je ya ɗauko diga ya fara rusa masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai mai kuɗi ne ma zai iya tafiya, don Allah ya tafi da sojojin su ma'aikatansa. Ya je a sa diga a rusa masallacin, ai masallacin ya tadda kabari ko?
Idan kuma aka ce a'a, ai wannan manzon Allah sallallahu alaihi ne, babu komai, to shikenan manzon Allah ne. Sayyidina Abubakar manzon Allah ne? Sayyidina Umar manzon Allah ne? To tunda ba annabawa ba ne su, to lalle kuma ya kamata tunda masallacin ya zo ya riske su a gurin, to a rusa wannan masallacin. Wannan shine karantarwar wahabiyanci, jama'a musulmi. Kun san wannan na yi ne saboda matsayinsa na yi masa karatu irin wannan, amma asalin aƙidar wahabiyanci a rusa masallaci in ya zo ne. Tunda Ibn Taymiyyah akwai littafin da bayan ya koma ga Allah aka nashara littafin a Jami'atu Ummul Qura a Madina, aka ce ya ce babu wani gunki da ya bari ana bauta a bayan ƙasa, gaba ɗaya yaƙe su, ɗaya ne ya rage. Sai aka ce mai, sai ce raudan manzan Allah, wai kabarin annabi ne kadai gunkin da ya rage wanda bai rusa ba ya koma ga Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma kun san aqidan wahabiyawa ne haka? A nan wannan ya kamata malam ya gane wannan. Idan kuma masallacin nan in dai abin da sahabbai suka yi sunna ne, to sunna a musulunci yanzu shine in mutum ya mutu abin da shi a masallaci. Tunda su waye khulafa rashidin? Manzon sallama ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa rashidin addu alaiha bin nawajis. Ko ya ce al-muhtadin, sabon manzon Allah sallama sahabbai ne shiryayyu. Manzon Allah sallama ya ce ai koyi da su, sai suka ɗauko sayyidina Ababakar suka binne a gurin. Kuma duk daulolin wahabiyya ɗin nan aka yi Banu Umayya suka gama, duk da duk sarakunan Banu Umayya azzalumai ne mafi yawansu. Su Banu Umayya ma suna iya ganin ɗan giya, ɗan iska, in dai ɗansu ne ɗan giya, sai a ɗaura shi kawai shugabancin mutane. Ko yanzu Uzai, kamar abin da Muawiya ya ɗaura wa mutane Yazidu ɗan Muawiya ai ɗan giya ne, kowa ya sani ɗan iskan gari ne, mutumin banza ne, kuma aka ɗaura shi a matsayin khalifa na Banu Umayya. Aka yi Abbasiyawa suka zo, su ma Banu Abbas ko su ma suka zo suka yi, da har yanzu aka wuce har aka zo zamanin Umar bin Abdul Aziz, aka wuce aka zo zamanin ɗan Abdul Wahhab mai aƙidar Wahabiyya ɗin, wanda har yanzu Banu Sa'ud ko Ali Sheikh, Ali Saud da Ali Sheikh, dukkan su gaba ɗaya, dukkan su gaba ɗaya ba wanda ya tunanin a rusa masallacin manzon Allah ko a ciro Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. A zahiri ba zai yiwu ba. She binne Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu a masallaci a baya, kuma ba ta gaba ba, ku gane su kuma wannan a gaba suke, a gaba suke. Kuma a ka'idan malaman musulunci duk duniya gaba ɗaya shine idan ka zo yin addu'a ba gabas za ka kalla ba, Annabi Muhammadu za ka kalla ka yi addu'a. Wannan kisa ce shahararriya wanda duk mabocin ilimi ya sani. Imam Malik ya gaya wa Jafar ko Abu Jafar yake ce masa, ya ce ya Amirul Mu'minina, ya ce ya Aba Abdullahi, atawajjahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad'u am atawajjahu alqiblata ad'u? Shin in fuskanci annabi in yi addu'a in juya wa alqibla baya, ko kuma in juya wa alqibla baya in fuskanci annabi sallama in yi addu'a? Sayyidina Imam Maliku, Imamu Darul Hijra, ya ce astaqbil Rasulallahi, ka fuskanci annabi Muhammadu, huwa wasilatuka wasilatu abika Adamu ila Allah. Ka kalli annabi ka roki Allah, shine tsaninka, shine tsanin babanka Annabi Adamu zuwa ga Allah, in ji Annabi, in ji Imam Malik bin Anas. To in dai binne Shehu radiyallahu anhu, Shehu Ɗahiru a masallaci bai zama sunna ba, to ban ga wata sunna da sahabbai suka yi da ta kai wannan ba. Shine aka ɗauko Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, aka binne su kusa da manzon Allah sallama, wa masallaci ya riske su. Kuma har yanzu aka rama kalla Malam bin Usman har yanzu ba rusa ba fa. Ko ba za ka iya rusawa ba. Da zuriyar ku gaba ɗaya ba wanda zai iya wallahi. Ma'ana yana nufin zuriyar Wahabiyya gaba ɗaya, ba shi shakhsiyarsa ba. Don Allah mu daina yin hasada. Ka san hasada tana da yawa a cikin malamai, ta fi ginuwa a cikin malamai. In ma sunnan da Annabi sallama ya ce wa sunnatul khulafa'ir rashidin zaka bi, to abu ɗaya ne, abu ɗaya zaka shine ka ɗauko ka binne su a cikin masallaci kamar yadda aka binne Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe sunna ma Shehu Ɗahiru aka yi aka binne shi a masallaci. Wai Allah ƙara lafiya shugaba. Wai aka ce ƙaramin sani kukumi. Wannan wallahi malami ne bin Usman bi kulli ma'anan, malami ne kawai dai abin ne ya motsa. Ka san ita wahabiya idan ta motsa to kawai ga hasada. Saboda haka a yi a hankali. Ina ganin wannan ya ishe shi amsa, saboda a ilmance da kuma amaliyan aiki ma an yi haka. Saka wannan hazihi bitilka. Sai mu dawo kan barista. Hoto na ƙasa. Yanzu kai barista, Malam Jafar ma yayi bai kai ba, bai sha ballantana kai yanzu ka ce wai babu ayar da aka ce a so Annabi Muhammadu a Qur'ani. Ikon Allah, inna lillahi wa inna. Wai me rikicin annabi da mutanen nan? Me rikicin mutanen da annabi ne sallallahu alaihi wasallam? Kiyayya ne ko soyayya ne? To sun ce kuma wai soyayya ne, wai tsantsan san annabi ne su salama shine ka bi annabi ba ka so annabi ba. Ikon Allah, ta ya za a yi ka so annabi ba ka kan da zai da za ka bi annabi ba ka san shi? Yanzu Allah aiki a nan bai nuna ba wanda ya ce kabarin annabi sallama a wasanun ne, gunki ne, da wanda kuma ya ce a je a nemi albarkan manzon Allah sallama. Da Allah waye masoyi? Su fa malamansu sun ce kabarin manzon Allah sallama gunki ne da ake bautawa. Mu kuma malamanmu suka ce a je gurin manzon Allah sallama a nemi albarkan manzon Allah. A'a, wai da Allah shi alfaza zai ce a tobi sayarwa maga basira ta kalgaza sajawa Rasulallahi Ahmadu faukaza. Wai kana gani ko kun zari bai muka ido ne? Wai da Allah kuna gani kun gane abin nan kuwa? Malamansu sun ce a cire manzon Allah gunki ne a masallaci. Wanda malamanmu kuma suka ce a ji a nemi albarkan manzon Allah a cikin masallacin. Waye masoyi da Allah, mai bi ko kuma mai so? Mai so. Shi Alfazazi yana wani baiti yana cewa a hasiduhu mut inna aishakan kadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyidun. Wai mai wa Annabi Muhammadu hasana sai dai ya mutu. Ko wani da Allah wannan baitin shi Alfazazi ya shiga ko bai shiga ba? In dai adam mutum zai wa hasana wallahi sai dai ya mutu. Kuma rayuwarsu ta takaita, ta wulaƙanta, ta kaskata, ta tozarta, ta yi kuntata. Fa huwa, to ga Annabi Muhammadun a nan fi duniya, a nan duniya, wa fi dini, a cikin addini, sai shi shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Aya yanzu kai sai ka nemi ayan da za ta ce ka so annabi kafin ka so annabi. Za labarin sa kar ka so annabi, sai me? Kar ka so shi. Mu da san shi. Ko kai kana son sai an kawo maka aya da zaka so annabi ne? To dan Allah ka huta, ka bar sanka. Mu san da muke mashi wallahi ya isa, ya ishe mu. Abun akwai abun ban dariya wallahi. Da Allah kafin zan kawo dalili, amma zan yi wani tambaya da Allah jama'a musulmi. Dan Allah Qur'ani gaba da tun daga bakar zuwa nasi akwai inda aka ce baba ka so ɗanka? Akwai? Babu. Ba inda aka ce baba so ɗanka. Da Allah to baba baya son ɗan shi. Sai a ce ba addini ba ne, ya fita musulunci, bai dace ya yi ba. To in ka ce ba an ce a so annabi ba, to kana nufin mu daina son annabi kenan to? Dala za ku daina? Malam Manu, za ku daina son annabi? Ku da za ku daina a nan?
To da Allah saƙon su zai isa kenan ko anya saƙon buƙatar zai biya? To bari sakana da aiki. Nan fa fagen ilimi ne, ba fagen lauyanci ba ne. Da dukkan girmamawa, ba gurin yin shari'a ba ne a kotu. A nan kotun shine Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kotun ma nan. So barista, a duba a gyara da Allah. Malam Jafar yayi bai sha ba, ba zai kai ba, ba zai iya ba. Kun yi, kun yi ku kare abin ya gagare ku. Ba da kuma kai yanzu ka kara ballowa. A sake dubawa, ba haka ba ne. Karmakallawa, a koma makaranta gaskiya, a koyo karatun yadda za a yi magana akan manzon Allah da dukkan girmamawa. Shi annabi ne kadai Allah ya yi wani sharadi a cikin Qur'ani, yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulullah, in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. Wannan Qur'ani ne, ba cikin sun tauba. Ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan sun tauba ne. Ka san abun burgewa bai sha'awa? Allah ya ce wa manzon Allah, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, in kana aba'ukum, in kun kasance iyayenku, wa abana'ukum, da ƴaƴanku, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku, wa azwajukum, da matayenku, wa ashiratukum, da makusantanku, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiya da kuke tarawa, wa tijarin takshawna kasada, da kasuwancin da kuke tsoron kada kasuwancin ya karye, wa masakinin tardawna, da gidajen da kuka yadda da su, guraren zaman ku, ahabba ilaikum, kun fi son su, minallahi, akan san Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi. Kaji barista ya gane ayan nan kuwa? Ahabba ilaikum, in kun fi son wa'annan akan Allah da manzon Allah da jihadi zai ɗauka kalman Allah, fatarabbasu, to ku jira, ku jira kawai, ku jira hatta ya ati Allah bi amri, har sai Allah ya yi zo da lamarinsa. Wallahu, ka sani shi Allah, dan Allah ku ji karatun nan da kyau, la yahdil qaumal fasiqin, baya shirya da mutane fasikai. Don Allah wanda bai so annabi ba, me sunansa da Allah a nan? Fasiki, in ji Qur'ani. Duk wanda ya fi son iyayensa da ƴaƴansa da ƴan uwansa da matansa da makusantansa da gidansa da dukiyarsa da gurin da gidan da yake zaune yake jin daɗi ko garin da yake cike da jin daɗi, ya fi son shi da Annabi Muhammadu, to wannan fasiki ne, in ji Qur'ani, ba in ji Awwalu Zaki Jos ba. Tunda barista ne, bari mu masa da turanci, in bai gane larabci ba kila ya gane turancin. Ko wannan ayan ta ce, say ya Rasulullah, if your fathers and your sons and your brothers, your wives, your kindred, which is children, the wealth that you have gaining, the commands in which you fear a decline, and the dealing in which you delight are dearer to you than Allah subhanahu wa ta'ala and his messenger of Allah subhanahu wa ta'ala and striving hand and fighting in his case. Then wait until Allah bring about his decision. Ka jira. In dai ka fi son wani akan manzon Allah, to ka jira abin da Allah zai yi. Bari ku ji wani ayan Qur'ani da Allah ya ce, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Inda wannan aya ya kawo, sai mu ce to yanzu kan ka kusa zuwa kusa. Kul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah, Fattabi'uni, ku bi ni, ni Annabi Muhammadu. To in kuna son Annabi fa, Allah ya sa albarka. To in kuna son Annabi ba, in ba kwa son Annabi ba za ku taɓa bin Annabi ba wallahi. Za ka iya bin mutumin da baka so? Za ka bi shi? Saboda haka shi yasa Annabi ya ce mana addibu auladukum ala salasi khisal, ya ce hubbi nabiyikum. Ko ku koya wa 'ya'yanku abubuwa guda uku. Na farko, san annabinku. Annabi ya ce a koya wa mutane san shi. Kai kuma ka ce babu inda aka ce a so Annabi. Kuma ga Qur'ani ya ce in kun fi son ƴaƴanku da iyayenku da matanku da ƴan uwanku da makusantanku da gidajenku da garuruwanku fiye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku jira yadda Allah zai da ku. Qur'ani ne ba ya ce kul as'alukum illa al-mawaddata lil qurba. Ko ba abin da zan tambaye ku sai dai soyayyen makusantan manzan Allah. Ba annabin ba, Ahlul Baiti ma sai an tambaye ka son su. Ya annabin? Jama'a musulmi, wallahi tallahi tsakanin Wahabiyawa da Annabi hannun riga akai. Tsakanin su da Annabi hannun riga akai. Akwai wani magana da dukkan ɗalibin ilimi ya san shi. Duk wanda ya karatu a makaranta ya san wannan magana. Shine ana gaya maka magana dan ana ma shagubin magana, maganan da ba sai an furta maka ba, ka san ita ake nufi. Haka ne? Yanzu a ce maka, ka ce wa yaro, kai idan baka je makaranta ba zan baka kashi. To kashin ake so a bama yaron ko kuma makaranta ake so ya je? Na? To ai shi ne ma'ana kulin kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum har zuwa ƙarshen ayan. In kun fi son sa akan Annabi to ku jira. Ma'ana ai ku fi son Annabi akan iyayenku da ƴaƴanku da matanku da ƴan uwanku da makusantanku da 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 da. Jama'a, manzo Allah sallama fa ba wasa ba ne. Malamai suna cewa a tubsiru am ghada basira ta khalgaza sajaya rasulullahi Ahmadu faukaza. Saboda haka, saboda lokaci ko za mu summarizing karatun a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala saboda lokacin sallah. Amma ina son mu fahimci wani sako, jama'a musulmi. Tun da aka kafa tarihin duniya gaba ɗaya, tun da aka kafa tarihin duniya, duk mutum da ya karanta tarihin duniya a duniyance, ba musulunci ba, a duniyance ba a taba kafa daula da take kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan addini irin Wahabiyya ba, ba a taba yi ba. Kuma a haka a ce wai tauhidi ake karewa. Tauhidin wa? Na Annabi? Na ba na Annabi ba ne, na dan Abdul Wahab. To tauhidin dan Abdul Wahab kuma shi ya kirkira abin sa. Ai akwai malamin da ya tambaye shi, ya ce masa wannan addinin naka a ina ka same shi, kuma me matsayin malaminka da malamanka? Sai ya ce shekhi wa shiyukhi wa shiyukhi shekhi ila 600 sanatan hum mushrikun. Yace da malaminsa da zuwa shehunan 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 malaminsa tafiyan shekara 600 baya dukkan su mushrikai ne, ba musulmai ba ne. Sai aka ce a to kai ina ka samu wannan addinin naka, muntasil ne ko munfasil ne? Ina ka samu wannan fahimtar naka? Shin yankakke ne ko sadadde ne? Yace a shi yankakke ne. Ce to ya gaske ya samu? Yace wai ilhama ake mai kamar da ake masa da Khidir da Annabi Musa. To da Allah yanzu ka taimako yadda riƙe Tijaniya a muku ilhaman salatul fati.
Ko wanda na ji barista yana cewa wai masoya annabi ne ba sa yin salatin annabi, sai dai suka yi wani salati daban wanda ba na annabi ba. Na gane barista ba malami ba ne. Don Allah, cewa aka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ko Allah kai salati wa shugabanmu annabi Muhammadu. Idan da lokacin da farko-farkon Izala, farko-farkon Izala, sai su ce wai ai wannan ba annabi Muhammadu ba ne, wai Muhammadul Bakari ne. Lokacin mutane ba su fahimci abun ba, amma yanzu sun gane cewa an gano su, an san ƙarya ne, wancan bogi ne. Sai su ce ai na Sayyidina Ali ne, ba annabi ne ya koyar ba. A'a. Don Allah, wanda kake yi in zaka fara karatu salatin annabi Muhammadu ne? Wai akwai salatin annabi ne? Me salatin annabi ne ma tukunna? Sai dai ka ce Allah kai wa annabi Muhammadu salati ne ba. Da salatul Ibrahimiyya da suke cewa shine na annabi, da salatul Fatihi, da salatin Nariya, da salatul Jina, duk salatai ɗin nan guda 70 gaba ɗaya. Salati adadin ruwaya daban-daban guda 70 ne. Guda 70 ne. In mutum bai sani ba ya dinga tambayan masu abin, sai mu gaya maka, mu ne masu salati wa manzon Allah, ka tambayan mu gaya maka inda yake. Salati, adadin ruwayan salati ga mai salati ga manzon Allah sallama guda 70 ne. Sannan salatul Ibrahimiyya an yi ruwayansa daban-daban, sahabbai 41 ne. Ibrahimiyya wanne ne na annabi, wanne ne ba na annabin ba? Wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya? Saboda haka mutane in za su je su yi karatu, ko su je su yi karatu. Ƙarya ce Izala, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi, wallahi tallahi ƙarya ce. Ƙarya ce. Wannan kenan. Abu na biyu shine salatul Ibrahim yana cewa Allahumma salli ala Muhammadin. Allah kai salati wa annabi Muhammadu. Da Allah Muhammadu aka ce ba wannan Muhammadu ba? Salatul Fatihi na cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Bambancin sayyidina. Mu namu sun mun ce shugaba, wancan ba ce shugaba, to ba komai, mun ji mun karɓa. Amma Allah ne zai yi salatin ko kai za ka yi? Allah ne zai yi. To ashe ba namu ba ne, na annabi. Barista, ka ji abin da na ce? Ba mu muke salatin ba, Allah ne yake yi. Cewa za ka yi Allah kai wa annabi Muhammadu salati. To a nan akar makalla, shin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yi mai salati addini ne ko ba addini ba ne? Addini ne. To in dai addini ne, wa yake karɓan addini ne? To Allah muke wa. Allah muke son ya karɓa salatin mu, ba wani mai sa wannan kanin shi ba. Wannan kawai shine amsanka. Allah tabaraka ya kiyaye mana imanin mu. Mu kadai muke taro ga manzon Allah, mu kadai muke kashe kuɗi dan annabi, su kuma sai dai su karɓa dan annabi, su karɓa na hannun mutane sai za su yi wa annabi aiki, kuma abin da suke. Mu kuma na muke kashewa saboda annabi. Kaga wa amwalun iktaraftumuha din, mu muka samu abun kenan. Mu dukiyar muna kashe namu ne mu yi wa annabi, su kuma suna neman dukiyar ne fiye da yadda suke neman manzo Allah. Da Allah, wa su wa suka rasa annabi a nan? Su ne. Qur'ani ya ce wa amwalun iktaraftumuha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. Dukiyar da kuke nema, kuke tarawa, kuke warwasan shi, kun fi son shi akan manzon Allah sallama, to fatarabbasu, ku jira abin da Allah zai. Wannan na ɗauko wa amwalun iktaraftumuha ne kawai na baka. Ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi. Karka ce wai inda ayar take ba haka ayar take ba. Na kuna ma Alhaji Ali rashin kunya saboda ya kuskuren wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wannan Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa albarka, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Saboda haka wallahi jama'a mu yi hankali da wahabiyanci. Dole mu dinga fitowa muna gaya mu gaskiya, ku yi hankali da wahabiyanci. Ba addinin manzon Allah ba ne. Ba addinin Annabi Muhammadu ba ne. Wahabiyanci neman kuɗi ne, wahabiyanci siyasa ce, wahabiyanci ba addini ba ne, kin Annabi Muhammadu ne. Abinda Alhaji Shehu, Khalifan Shehu Ɗahiru ya faɗa, wallahi gaskiya ne. Minon min danyaama ngam nder yiɗɓe annabiijo bo min ngiɗi annabiijo bo nder maajum min maayata. To min onon ma danyaaɓe ganyuɓe annabiijo sallallahu alaihi wasallam, wahabiya, on darake, on mbi, on mburtake, on metay dow annabi sallallahu alaihi wasallam, dow diina hakko minon ɓe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mu da aka haife mu Muhammadawa masoya manzon sallama, abin da Alhaji Ibrahim Shehu Dahiru ya faɗa kenan radiyallahu anhu, yace mu Muhammadawa an haife mu masoya manzon sallama, za mu tsaya akan abin da muke ko mu yaki akan manzon Allah sallama. Ko ma da aka haife ku makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma kuke yin magana wahabiya akan manzon Allah sallama, balantana mu da muke masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko saboda haka mu hankalta, mu tsaya, wannan mutanen suna rusa ma annabi Muhammadu addini ne. Wallahi addinin manzon suke rusawa. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hankali, mu san ina mu tura yayan mu makaranta, mu san ina mu tura yaran mu karatu, mu san ina ne suwaye malaman ƴaƴan mu, suwaye ne yaran mu suke zuwa karatu gurin su, saboda wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ka akan yayanka. Ko tunda Qur'ani ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shadda sallama har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka Allah zai tambaye mu, mu yi hankali, mu yi hankali musulmi, mu yi hankali musulmi. Ƴaƴanmu amana ce Allah ya bamu, saboda haka kar mu ci amanar Allah akan ƴaƴanmu. Mu ba su ilimi na addinin manzon Allah sallama, mu san waye duk mutumin da ka je karatu gunsa fa ka ɗauki amanan addinin ka ne gaba ɗaya ka bashi. Don ya ci cin amana shine a raina maka annabi Muhammadu. Saboda haka ni ina faɗa, ni ba zan kai ɗana makarantar izala ba. Ni ɗana da na haifa, ni ina addu'a ma in zan haifi ɗa ya zama bawabe, Allah ya sa tun yana mani ya mutu. A fitsari ɗan iska. Ni ban in mutum ra'ayinsa, ni haka nake. Dan haifi ɗa ya raina manzon Allah sallama gara ya yi mushe, ya zama bai ma zo duniya ba kwata-kwata. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Allah ya bar mu da annabi Muhammad. Na mulana na aran ma.
Ai kai ma abin nan, wato ni ma akan wannan abin nan nake.
Allah ya ƙara lafiya.
Ni da na samu ɗa na farko.
Na'am.
Na sa masa Muhammadu.
La ilaha illallah, alhamdulillah.
Na samu na biyu.
Na'am.
Na sa masa Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na samu na uku.
Na'am.
Na sa masa Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Na samu mace ta huɗu.
Na'am.
Na sa mata Mu'azzimatul Karimatu.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah.
Sayyida Fatima Zahra.
Alhamdulillah. Alayhi salatu wassalam. Allah ya ƙara lafiya a rama. Allah gwanin Qur'ani kenan. Masana Qur'ani ma suke wannan. Ƴaƴa na huɗu a cikin ƴaƴa shida da Allah ya bani, duka albarkacin manzon Allah Allah ya bani su.
Na'am.
Na farkon sunansa Muhammadu Tuhami. Ka ce ɗaya.
Na'am, ɗaya.
Na biyu Muhammadu Habib.
Biyu.
Na uku Muhammadu Mahi.
Uku.
Na huɗu gashi nan Muhammadu Wasil.
Na. Na huɗu.
Na shida, na biyar Muhammadu Fatih.
Na.
Na shida Muhammadu Haris.
Na.
Duk ƴaƴana Muhammadu ne. Ni ma Muhammadu ne.
Alhamdulillah.
Mu Muhammadawa ne. Saboda ko wannan ya ishe mu. Allah ya saka da khairi. Allah ya ƙara masa annabi Muhammadu. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Annabi kuma ya ce amin arama. Annabi sallama ya ce duk mutumin da ya haifi ɗa ya sa masa suna Muhammadu saboda soyayyarsa da Annabi sallama, Allah zai bashi aljanna da shi da ƴaƴan gaba ɗaya saboda Annabi Muhammadu. To wannan kadai ya ishe mu. Fatiha sautu fatiha. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah biya bukatun alkhairi. Allah ya saka makuwa da alkhairi wanda suke alkhairi da ko ina, Allah ya saka makuwa da alkhairi. Allah ya